Riƙo ta ya jawo ta jikin shi yana riƙe da ita har sai da ya ga ta gama aman. Ajida ce ta ƙaraso wajen ta riƙe ƙugu, sai karkaɗe jiki take, ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Iskancin banza ke, iskancin naki har ya kai da yi min ƙazanta a falo. Jibe da kika ɓata min gida da amai, to wallahi sai kin gyara shi tsaf." Nan yayi mamaki kam nan ya miki kama da toilet. Ko ta kanta Abu bai bi bai ɗaga Batul da ta gama galabaita cak yayi sama da ita. Bai ajiye ta ko ina ba sai da ya shiga toilet ɗin ɗakin ta, sannan ya taimaka mata ta wanke bakinta. Tana riƙe jikin shi har lokacin. Suna fitowa ya kalle ta with care ya ce, "Me kika ci ya sa ki amai?" Ko kula shi bata yi ba, sai ma ƙoƙarin ƙwace jikinta da ta shiga yi daga hannun shi. Suna zuwa bakin gado ya sake ta kamar jira take, yana sakin ta ta silale ta yi kwanciyar ta kan gadon, ta lumshe ido tana mai da numfashi. Ganin ta lumshe ido yasa kawai ya ƙyale ta. Ya gyara mata kwanciyar ta ya waje. Ƙasa ya sauko ya tarar Ajida bata nan. Kicin ya shiga, ganin stoves a kunne duk ya kashe su, sannan ya ɗauko vacuum cleaner ya shiga gyara gun da ta yi aman. Ɗakin ya koma ya ga alamun ta yi bacci, ya sauke ajiyar zuciya ya ja ƙofan ya rufe. Toilet ɗin ɗakin da ya kwana ya shiga ya wanka ya canza wasu kayan, key ɗin motar shi ya ɗauka ya fita daga gidan ya je eatery siyo musu breakfast. Har lokacin bai ga Ajida ba. Ɗakin shi da ya san zai same su ya knocking. Ita ta taso ta buɗe mishi ƙofa, tana ganin shi ne cike da masifa ta ce, "In ji dai ta fito ta gyara min falon dan ni I can't withstand wannan ƙazantar." Wani mugun kallo ya sakar mata sannan ya dungure mata ledan da ya juya ya bar ta nan tsaki tsaye baki a sake. Kwafa ta yi ta ɗauki ledan ta juya ciki. Ɗakin Batul ya koma da sauran ledojin da ke hannun shi, ya ga tana bacci har lokacin. Bakin gadon ya zauna ya zuba mata limsassun idanun shi, tausayinta ne gaba ɗaya ya ji yana ratsa shi. Har ta ɗan faɗa, to wai ma me ke damunta haka? Deciding yayi idan ta tashi still not okay su tafi hospital kawai. Hannu ya sa ya gyara mata gashin da ya zubo mata fuska, sannan ya ɗan shafa fuskar nata ya miƙe ya fita waje. Yunwa yake ji amma bai jin cin abincin with all. Kicin ya shiga ya ga kunun da ta fara ƙarasawa, ya ciro kifi da meat pie ɗin da ta yi baking. Ya nufi dining ya zauna ya ci, sai lumshe ido yake yi yana cin abincin, a ran shi kuma cewa yake, "She's angel, always different." Addu'ar samun sauƙi ya dinga yi mata har ya gama cin abincin. Falo ya koma ya kwanta don bai tunanin yau zai iya fita ya bar Batul. Duk bayan 30 minutes sai ya shiga ya duba ta. Sallah azahar ma yau a gida ya bai je masallaci ba. Bai so ta tashi bayan nan, mamaki ne ya kama shi ganin har la'asar ta yi amma bata farka ba. Kuma baccin nata normal, ya san bata irin wannan baccin. Haka ita kuwa da ta tashi wani baccin ke ɗauke ta. Bayan sallar Magrib a gurguje ya fita ya siyo musu abinci, sai da ya fara kaiwa Ajida nata sannan ya shiga ɗakin Batul. Har lokacin tana bacci, deciding kawai yayi ya tashe ta saboda baccin yayi yawa. A hankali ya shiga tashin ta bayan ya hau kan gadon, da ƙyar take iya buɗe ido tana maida su. Ta lumshe, ɗago ta ya jinginar da ita jikin shi ce, "Hey, wake up. Wannan wani irin bacci ne? Tashi ki ci abinci, it's already late. Baccin tun safe." A hankali ta buɗe limsassun idanunta ta ƙarewa ɗakin kallo. A kan shi ta tsaida kallonta ta ce, "Farida bata iso ba?" Tana sake lafewa a jikin shi. Ɗago ta yayi ya ce, "Tashi ki ci abinci." Haɗa rai ta ta zumburo mishi baki ta ce, "Ina Farida na ce?" Tana magana tana sulalewa cikin shi, ganin ba za ta tashi ba ya ce, "Farida an yi delaying flights ɗinsu saboda bad weather, ba za su iso yau ba sai gobe da safe." Daga haka ya ɗaga ta ta zauna, hannu ya sa ya janyo bag ɗin abincin ya ce, "Come on, zo ki ci abinci." Ya buɗe bag ɗin, da sauri ta matsa baya ta ce, "Me wannan ɗin? Ni ba na so." Da mamaki yake kallon ta ce, "Ba kya so kuma? Duk yau baki ci komai ba fa. Come on, have it." Ya ɗebo daga cikin spoon ɗin ya kawo mata baki, da sauri ta toshe bakinta da ɗayan hannunta, ɗayan kuma ta tura hannun shi da ya miƙo mata gabanta ta ce, "Na ce ba na so. Ba na son ƙanshin abincin, ba zan ci ba, ka fita da shi." Kallon mamaki kawai yake mata, rai ɓace cike da masifa ta ce, "Ka matsar mana." Na ce ba fa zan ci ba. Abincin ya matsar gefe kamar yadda ta ce, ya riƙo ta da damuwa ya ce, "To me zaki ci?" Kamar jira take yi, da sauri ta ce, "Ni ice cream zan sha." Baki ya buɗe ya ce, "Kina ma da hankali kuwa? Ina tambayan ki me zaki ci kina ce ma ice cream? I will slap you right away in baki bar shirmen nan naki kin faɗa ma abin da zaki ci ba. Duk yau me kika ci da zaki ce ma wani ice cream zaki sha? You are sleeping all day kamar wata jaririya." Tuttura shi ta shiga yi daga jikinta tana murguɗa baki ta ce, "Ni dama ban ce dole sai ka samu ba ai. Kuma ma ni ka daina, zan ni da kaina zan iya zuwa in yi. Bana ma so, na fasa. Ko ka kawo ma ba zan sha, ko ka kawo ma ba zan sha ba. Ka tafi min daga ɗaki na ni." Ta ɗan ja tsaki ta yi kwanciyar ta juya masa baya. Ya kai minti 2 zaune yana kallon ta da mamaki. Can dai ya miƙe daga ƙarshe ya nufi ƙofar ɗakin, jin motsin ƙofa ta juyo da sauri ta ce, "Ice cream ɗin zaka je ka amma?" Wani irin kallo ya watsa mata, bata damu da kallon da take mata ba ta ce, "Ni kar ka je Cold Stone fa, ko na Lake ko Scoop, ba na can nake so ba, na Gelatrino nake so, sai flavor kuma pistachio, strawberry."
Vanilla, kuma bana son na cone. Sun min scooping a cup, yawwa, with a couple of some more exotic options kamar su coconut, lemon grass, peppermint. Bai jira ta gama surutun nata ba ya kaɗa kai ya fice, ya rufo ƙofar baya ya jefa key ɗin aljihunsa. Gaba ɗaya ya kasa gane what came over this girl. Mota ya shiga sannan ya kunna map navigator ya yi searching wajen da ta faɗa mashi. Dan shi bai san ma inda gun yake ba. Tafiyan 15 minutes ya isa wajen. Duk abubuwan da ta lissafa mashi sai da ya siyo, har da ƙari da snacks. Bai jima ya dawo gidan, har lokacin bai ga Ajida ba. Ɗakin Batul ya wuce kai tsaye da ledojin hannun shi. Tana jin motsin shi ta miƙe da sauri daga bakin gadon, ya zauna ya miƙo mata leda hannun shi. Da sauri ta anshe na snacks ɗin ta fara ansa. Rai ɓace ganin abin da ke ciki ta ce, "Ni fa ba abin da nace ina so ba kenan." Ta tura mishi gaban shi. Jin ɗayan ledan da sanyi ya sa ta yi hanzarin jawo shi ta shiga bubuɗewa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga shan ice cream ɗin. Kallon ta kawai yake ganin yadda take sha. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido. Murmushi ta mishi ta ce, "Thank you. You can have some." Ta yi mishi nuni da ledan da ke ajiye. Kai kawai ya iya girgiza mata. Taɓa baki ta yi ta ci gaba da shan abinta. Ko rabin na cup ɗin bata sha ba ta ajiye ta ce, "Alhamdulillah, I'm full." Ta ajiye za ta juya ta kwanta, ya maza ya riƙo ta ya ce, "Me hakan? Wai kina nufin har kin gama sha?" Kai ta gyaɗa mishi tare da ɗage mishi girar da ɗaya ta ce, "Eh." Ya ce, "Abincin kuma fa?" Dan haɗa rai ta yi jin ya ambaci abinci ta ce, "Ni fa bana jin yunwa, I'm okay." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ta brush ɗin kuma fa da kike ƙoƙarin kwanciya? And baki yi sallah ba." Ta ce, "Ni fa bacci nake ji, zan yi anjima wallahi." "Bacci?" ya tambaye ta, dan yau wuni ya ga ta yi tana bacci kuma just eat fa. Yanzu bata bashi ansa ba ta kwanta abinta. Tana kwanciya kuwa bacci ya ɗauke ta. Ya daɗe zaune yana kallon ta, daga baya ya tashi ya ciro mata kayan baccin ta cikin closet, ya cire mata na jikinta ya saka mata wanda ya ciro. Mamakin irin baccin nata kawai ya dinga yi. Dan har ya canza mata kayan bata tashi ba, ita da bata da nauyin bacci. Addu'ar bacci ya tofa, daga baya ya kashe mata wutan ya tafi ɗakin da ya kwana jiya. Wanka ya sannan ya ɗauro alwala ya sallar isha ya koma gado. Kamar jiya yau ma a waya ya dudduba ayyukan ofis da bai yi ba. Sannan ya kwanta. Sai wajen 12 sannan Ajida ta shigo ɗakin. Yana jin ta sai wani shige mashi jiki take yi. Ganin yayi bacci ta ƙyale shi, ita ma ta kwanta. Washe gari da asuba bayan ya yi sallah, direct airport ya wuce ɗaukan Farida. Arrivals ya wuce kai tsaye. Bayan ya gama parking, daidai lokacin da Farida ta fito daga terminal janye da akwatinta, ita ta fara hango shi. Da gudu ta ƙaraso ta rungume shi, shi ma ɗin rungume sai cike da farin cikin ganinsa ta ce, "Ya Abu, ina kwana? Ta tare za ku zo da Anti Batul?" Da zolaya ta ƙara magana da white smile ɗinta mai kyau shimfiɗa fuskarta. Murmushi Shama ya ce, "Lafiya alhamdulillah, ya hanya?" Sun mashi baki ta jin ya ce ya hanya, ta ce, "An yi na shi yasa ba na son bin wani flight ɗin ba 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 ko Emirates. Ka san transit kawai muka tsaya, amma suka fake da wani wai bad weather, ba za mu taso ba sai bayan nan da 14 hours. Ni ai da so na in koma Nigeria, amma saboda ina son ganin my other half." Ta lumshe ido tana ɗaura duka hannayenta biyu a ƙirji ta ce, "Allah dan ita kaɗai na yadda na ƙaraso kuma na ka san wani abu?" Bai barta ta ƙarasa ba ce, "Let us get going, don wannan surutun naki za mu kwana nan baki gama ba." Suna tafiya yake tambayan ta yasu amma da kowa a gida. Kamar jira take yi ta dinga mishi zuba, wasu abubuwan ma ba ji yake yi ba har suka isa inda ya parking mota. Boot ya buɗe mata ta saka jakarta a ciki, sannan ta zagayo ta zauna. Sai da ya tada motar suna tafiya sannan ya juyo dube ta ce, "Kina ji na?" Gaba ɗaya hankalinta ta tattaro ta kalle shi jin yana mata magana. Ya ci gaba da cewa, "Babu ruwanki da duk wani abu da zaki gani in mun je. Ajida is not aware Batul is my wife." A firgice ta kalle shi ta ce, "What?" Kallon ta yi wani haɗa rai ya ce, "Yeah, you heard me right. Da haka babu don haka babu ruwanki da duk abin da ke faruwa cikin gida. I'm repeating it, don't try anything stupid like you did last time. Babu ruwanki da Aji." Ta baki ta yi ta kau da kai ya ce, "Baki da hankali, na miki magana kina ɗauke min kai." Zumburo baki ta yi ta gyaɗa mishi kai alamar taci. Ya haɗa rai sosai ya ce, "Baki da baki ne?" Ta ɗan murguɗa baki sai, "To na ji mana." Kwafa ya ci gaba da direban ɗinsa. Ta ɗauke kai ta juya tana kallon wani. Ranta ne ta ji ya ɓaci ba kaɗan ba. Wai Ajida bata san Batul matarsa ba ce? To does that mean they were not me? Shine har amma ta fara lissafin jikoki? Tabɗi, ta faɗa a ranta ba tare da ta san ta fito fili ba. Juyawa yana kallon ta ce, "Kika ce me?" Maza ta yi ta kaɗa mishi kai ta ce, "No, ni ban ce komai ba." Yara ta ya mai da hankalinsa kan direban ɗin da yake. Farida ya ci gaba da sake-saken ta a ranta ta ce, "Masifaffe, mai wani I shouldn't try anything stupid. Tabɗi, ai kuwa wallahi sai dai in wannan matar tasa mai kama da bishiyar gwanda sai tsawo babu shape ta yi hankali ita ma, dan in dai ta taɓa ni ba yadda za a yi in ƙyale ta, wallahi sai na rama, kuma sai na san yadda na yi ta san wace ce Batul. Kut, ai wallahi ba ma zai yi ba." Bata san a fili ta yi maganar ba sai da ta ga yayi parking yana mata wani irin kallo ya ce, "Me ɗin ba zai yi ba?" Da sauri ta shiga girgiza.
Da sauri ta shiga girgiza mishi kai ta ce, "I wasn't talking to you fa." Ya jima yana kallon ta fuskar sa ɗaure kafin ya ƙofa ya ci gaba da driving. Bata kuma gigen wani tunanin ba bare har ya fito fili. Kamun su isa har gari ya bashi. Bayan ya yi parking kamin ta fito, a serious tone ya ce mata, "Hope you heard all I said clear?" Kai kawai take girgiza mashi don ita ta matsu ta ga Batul. Yana buɗewa ta fita guje ta shige gidan. Tun daga bakin ƙofa ta fara ihun, "His beloved, his first lady, kina ina? Na iso." A guje Batul da ke kicin ta ɗan samu ƙarfi tana gyara gyaran kicin ɗin ta fito jin muryar Farida. Aji da anti da ke ɗaki ma fitowa suka yi ɗaya gan lokaci ɗaya don ganin waye ke wannan ihu. Abin kan mamakin Farida ne ya cika shi jin abin da take faɗi, ya kasa ƙarasawa falon. Ita ko ta tafi da gudu suka rungume juna da Batul. Cike da murnar ganin juna, Farida ta tura Batul daga jikinta tana ƙare mata kallo, ta ware ido har da ɗan tsallen ta ce, "Wow, wow, yayana ya iya kiwo la, kin ga yadda kika yi wani fresh, kika yi kyau kuwa, love, oh my God." Wani tsawa da ya rikita ta daga ita har Batul ɗin Abu Turab ya daka mata. Wani mugun kallo yake ma Farida ya ce, "Kin wuce kin bar nan ko sai na zo na same ki? Are you stupid? Kuke bin ihu haka a gida?" Duk da tsoron da ta ji hakan bai hana ta dakewa ta yi kamar ba da ita yake ba. Ta ɗaga kai ta kalli su Ajida da ido ya ƙanƙance da masifa. Rara ta galla mata. Daga haka ta kuma mai da dubanta kan Batul tana washe baki ta ce, "Ke, kin ga gashin ki kuwa yanda ya wani daɗe cika yayi tsawo? Me sirrin 'yan mata? Seafoods da salad kike ci ne? Kai, amma gaskiya gidan yayana ya." Bata ƙarasa ba ta ga yana tunkaro su, hanjin cikinta ne suka kaɗa. Ganin haka Batul kam ko a jikinta sai dariya take. Yana zuwa ya sa hannu ya binciko su a tare, ya yi hanyar sa tana riƙe da hannunsu. Ko lura da Ajida da yayarta bai yi ba. A sama Batul ta fincike ta nata hannun daga riƙon da ya mata. Ta tsaya cike da masifa ta ce, "Me haka kake wani jana kamar igiya? Ni na ce maka ina son zuwa sama ne?" Da mamaki ya tsaya kallonta da har bai san lokacin da ya sake hannun Farida ba. Ta silale a waje ta yi sama abinta tana yar dariya. Abubuwa ne kawai ke mishi yawo a kai, ba dai har yarinyar nan ta raina shi ba ita. Ita kanta Ajida da yayarta sakin baki suka yi suna kallon su. Juyawa Batul ta yi za ta tafi, ya fusgo ta gaban shi yana kallon fuskan ta ya ce, "Are you stupid? Ni kike ma magana haka? Are you out of your sense?" Sakkowa Ajida ta shiga yi ƙoƙarin yi daga sama da take tsaye dan bata ji zuciyarta za ta iya jure wannan abin da ake yi gabanta ba. Anti Zainabu ce ta yi saurin riƙe ta a hankali ta ce mata, "Ke sha sha sha, tsaya ki bari mu ga iya gudun ruwansa. Ai ina gama lokacin maganin ta yayi a gidan. Ke ma dai ki yi sakaci, me na barin budurwa haka a gidanki?" Da mugun kallo Ajida ta dubi Zainabu ta ce, "Dalla can to, da duk abin da nake gaya muku kun zata wasa nake yi. To yau kuma menene ƙarshen zaman ta ya zo wallahi." Batul kam tura shi ta shiga yi tana murguɗa ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ni ka rabu da ni." Duk wannan abin da suke yi bai san su Ajida na sama ba. Matsayi ta yi jikin shi ya murɗa mata hannu ce, "Sai kin faɗa mun sudden change of behavior nan naki. Wato na fara miki wasa shine zaki raina na." Haɗa rai ta yi, hawaye taf idanta, ta tura shi daga jikinta ta ce, "Ni kam ka sake ni." Sauko wanda ya ji ana yi daga stairs sa ya ɗago ido da sauri. Ajida ya gani tana saukowa with full rage a fuskanta. Tura Batul ɗin yayi yana mata mugun kallo ya ce, "Ɓace min daga nan." Juyawa ta yi a fusace ta nufi stairs. Karo suka kusa yi da Ajida, ta koma baya da sauri ta raba ta gefen ta za ta wuce. A zuciya Ajida ta finciko ta ta haɗe ta da bango tana wuce ta ce, "Ke dan ubanki, na yi miki kama da sa'ar uwarki da har zaki dinga min isa a gidana? To wallahi zaman ki ya ƙare yau a gidana. Yanzun nan kuma ba sai an jima ba." Tura ta Batul ta yi ta ce, "Kar ki sake gigin taɓa ni wallahi zaki kuma wannan training ɗin da aka maki kenan gidanku. Ba ni da time ɗinki." Da haka ta juya ta haura sama ta bar ta nan tsaye. Kwalalo ido Zainaba ta yi, Ajida kan mutuwar tsaye ta yi gunta, kasa kwakwaran motsi. Ba ta taɓa tunanin Batul za ta iya yin abu kamar wannan ba. A zuciya ta ƙarasa wajen Abu, har wani rawa jikinta ya shiga yi sai harguwa take ta ce, "Aliyu, wai wallahi wallahi ka dai ji na rantse ko? To yarinyar nan sai ta bar gidan nan yanzun nan. In kuma bata bari ba, ni zan bar maka gidanka. Ai da ma na san wannan kare ta da kake yi duk saboda kana samun wani abun gunta ne. Wa ya sani ma ko zagayawa kake yi gunta da daddare, zaman dadiro kake yi da ita. In ba haka ba yaushe har za ta raina ka ta raina ni? Dubi yadda ka wani rungume ta yanzu. Ni za a raina wa hankali a wani ce karatu ta zo yi? To kuma me ta zo yi, ni ba zan zauna da ita gidan nan ba. Kuma in ba karuwanci take yi ba, me ma'anar aman da na ga tana kwararawa jiya kamar mai ciki? Ko ɗazu sai da na ji kakaran amanta har sau biyu a ɗaki. O wato karuwa ka kawo min gida ka." Bata ƙarashe maganan ba ya ɗaga hannu ya sharara mata mari da ya gigita ta, har Anti Zainaba sai da ta ji tsoron jin irin marin. Anti Zainaba ce ta yi saurin saukowa ta rufe mata baki ta ce, "Ke dan uwarki, me haka kike yi? Yaushe ne zaki yi hankali Ajida? Jibi fa irin maganganun da ke fitowa daga bakinki.
Kike yi wa magana haka? Dama baki da hankali ashe. Tana yi tana kiftawa Aji da ido ta yi shiru. Bincike hannun ta yi daga riƙon da ya mata. Idonta har ya canza kala, duk ya kankance. Hawaye yana zuba idonta ta ce, "Ai ka mara aurenka Aliyu. Akan gantalalliyar yar iskar nan kake mari na? Ai ba sai ka mare ni ba, zan san me ke tsakaninku. Kuma yau zan bar maka gidanka." Ta juya fu ta yi sama. Anti Zainab ce ta kwantar da murya ta ce, "Aliyu, ashe haka kake fama? Ai ni ban taɓa sanin haka yarinyar take mara hankali ba. Da Allah ka yi haƙuri, ba sai ka daka ta tata ba. Ka san hankalinmu ba ɗaya da naku ba, ka yi haƙuri ka ji. Zan je yanzu in ci uwarta. Allah ya ƙara maka haƙuri." Kasa cewa komai ya tun da ya ji abin da Aji ta ce, wai ciki ne jikin Batul. Ciki kuma? To na irin ciki? A hankali ya maida duban shi kan Anti Zainab ya ce, "Ba komai." Da haka ya bar ta nan tsaye ya haura sama. Ɗakin Batul ya wuce kai tsaye, buɗe ƙofar ɗakin ya shiga rai a haɗe. Farida ke zaune tana ta zuba, bata san lokacin da ta fasa ihu ta miƙe tsaye daga kan gadon ba, tana yarfa hannaye. Sau ɗaya Batul ta kalle shi ta ɗauke kanta tana kallon Farida ta ce, "Ke wai me haka? Kika hau gado kina wani tsalle, ko ce miki aka yi bouncing castle ne?" Kallon ta Farida ta yi sannan ta yi mata nuni da Abu da ke ƙarasowa cikin ɗakin da baki. Kallon shi ta yi ta taɓa baki ta ce, "To me zai miki?" Fuska a ɗaure yana kallon Farida ya ce, "Get down." Sake matsawa ta yi jikin gadon ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri Abu, ba zan sake ba." Ƙarasa ya bakin gadon ya fisgo ta yana mata mugun kallo. Ihu ta fasa ta rintsa ido tana jiran jin saukar mari. "Ni na yi kama da sa'an ki ko? All those warning I made clear to you ba su shige ki ba?" A hankali ta buɗe idonta. Jin bata ji saukar mari ba, kamar munafuka ta ce, "Ya Abu, ni fa ban ce komai ba. Kawai cewa na yi ai ka iya raino, Batul ta yi kyau." Tsaki yayi hankaɗa ta har sai da ta faɗo daga kan gadon ya ce, "Ba za ki kwanan mai a gida ba yau." Ajiyar zuciya Zainab ta sauke a fili ta furta, "Lallai da aiki a gabanmu." Sannan ta juya ta haura sama ita ma. A bakin ƙofa suka ci karo da Aji janye da akwati. Da mamaki take kallon Aji da sannan ta riƙe akwatin ta ce, "Ke me haka? Ina za ki da akwati?" Aji ta ce, "Ke ma in za ki tattaro naki ki ɗauko ki zo mu wuce, don ni na gama zaman gidan nan in dai wannan baƙar yarinyar tana nan. Ni wallahi right from day one ba san ta nake ba. Ba san ta nake yi ba, bare yanzu da ta zo ta tare take zama min a gida. Gashi har wata suka ƙaro mishi don munafurci da sa ido." Kuka sosai ta fashe da Anti Zainabu ta ja ta suka koma ɗakin ta zaunar da ita. Fridge ta buɗe ta miƙo mata ruwa ta sha sannan ta karɓa ta ajiye ta ce, "Ashe ke baki da hankali ban sani ba. Aji da ashe ba da kai kike tunani ba." Kallon ta Aji da ta yi hawaye na sauko mata ta ce, "Ban gane ba." Zama ita ma Zainaban ta yi daga gefenta ta ce, "Gashi ko kin nuna min alamu, in ban da rashin hankalinki ina kika kinkimi akwati zaki da? Waye ce miki ana yi wa namiji haka, bare wannan mijin naki ɗan isa da kallo ma mutane ba su ishe shi ba. Kina gani fa ko kunya ta bai ji ba ya cirara miki mari. Ina ga kin bar gidan? Ai sai abin da ya ci gaba, duk dangin mu kaf cikin mu babu wanda ya taɓa auren mai irin kuɗin mijinki, kin sani. Duk da ke ma naki uban na da kuɗi, amma ko kafar nashi uban bai kamo ba. Gashi shi ma yaro da shi, amma arzikin shi yafi ƙarfin shi. Gashi komai kika ce kina so sai ma ya miki daɗi ba dai ragi ba. Zancen zaki bar mishi gida bai zo ba. Allah ne zan zo in ga rashin hankalin da kike kwaɓawa. Duk da na zo da shiri, amma na san sai mun sake a Canada. Wannan duk yadda aka yi ya riƙe ibadarsa sosai, shi yake hana aikin mu ya kama shi, kuma ina jin iyayensa ma basu bar shi haka ba. Yanzu watan mu 3 muna abu ɗaya amma ba ma taɓa cin nasara. Wannan karon kuwa ba da wasa za mu shige shi ba. Ita ma wannan yarinyar gaba ɗaya ɓatar da ita za mu sa a yi, tunda har a dalilin ta yake marinki. Don haka dole ne a bi ta kanta a magance matsalar. Sati ɗayan da na zo yi na fasa shi, jibin nan zan koma in faɗa wa yayi duk abin da ake ciki. Sosai za mu tashi tsaye a kan shi, sai mun sa ya gwammace kiɗa da karatu." Kamar wata wawiya tana nan zaune har sai da Zainaba ta gama sannan ta ce, "To yanzu ya zan yi? Dan ni duk matar da ta raɓe shi ko ta ce za ta shigo rayuwar shi, wallahi Allah sai na hallaka ko ma wace ce. Sai dai ni ma a kashe ni. Anti, ba za ki gane irin son da nake ma Aliyu ba." Cikin matsanancin kuka ta ƙara maganar Zainaba ta soke ajiyar zuciya. Ta ce, "Ai babu wani zancen wata matar in ba ke zaki ki ba shi dama ba. Yanzu ki tashi ki kintsa ki je ki ba shi haƙuri, daga nan sai ki yi mishi zancen tafiya ta don ya ba mu ɗan tsoka mu samu na aikin. Su ma malaman nan yanzu ba abin yadda ba ne, sai ka ga da ƙyar ake samun na gaske. Dubi fa abin da wannan ɗan iskan mutumin ya yi mana." Miƙewa Ajiya ta har lokacin zuciyarta na ta farfasa, dan da za a bata wuƙa a lokacin babu abin da zai hana ta caka ma Batul. Allah sa ma cikin ne jikinta kamar yadda take zargi, shikenan zamanta ya zo ƙarshe gidan cikin ruwan sanyi. Kwafa ta yi ta miƙe ta shiga cire kayan jikinta tana nazarin abin da Anty Zainab ta ce. Ficewa Farida ta yi daga ɗakin tana zumbura baki a zuciyarta ta ai Ai da na kira maka amma yanzun nan kuma in fita in fasa gaskiyan komai. Binta yayi da harara, sannan ya dawo daga gefen Batul, fuskarsa ɗaure kamar bata gan shi ba ta miƙe ƙafafuwa za ta kwanta, ya riƙo ta cikin kaushin murya ya ce kan cinyarta ta ci gaba da kuka. Murmushi ya sa hannu cak ya ɗauke ta, ihu za ta fasa ya maza ya matse ta jikin shi. Ƙoƙarin sauka ta shiga yi daga jikin shi, sai harba ƙafa take daidai wuyanta ya sunkuyo ya manna mata lips. Jin lips ɗin shi masu ɗumi jikinta ya sa ta jin wani irin shock. Da sauri ta sunna kanta cikin shi ta ce, "Wani ya abu me kake?" Bata ƙarasa maganan ba da za ta yi ba ya yi murmushi ya sake rungumar har isa baki ya. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.